Wannan mako, shirin Keke da Keke.
A'a, ban da ra'ayin shiga cikin gwamnati. Ra'ayina shine in yi kasuwanci.
Ba wanda yake samun aikin gwamnati a 'yan talakawa. Duk wani aiki, duk wani position an riga an sai.
Wannan gaskiya ni ban sani ba, ban taɓa ji ba, a bakin ka na ji, amma mu abin da muke yi.
Duk wanda kai zaɓe su misali shekara 23 baya zuwa yau, ba wanda yake tunanin menene makomar ƙasar ko kuma menene makomar shi matashin ƙasar.
Akalla matasa miliyan 23 ne ba su da ayyukan yi a Najeriya. Wannan ya sa ta zama ƙasa ta ɗaya na marasa ayyukan yi tsakanin matasa a nahiyar Afirka, ta kuma zama ƙasa ta biyu a duniya baki ɗaya. To sai dai babban zaɓen Najeriya da ke zuwa, batun ayyukan yi na ɗaya daga cikin abin da ke ɗaukar hankali, kuma wannan shine batun da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Keke da Keke a birnin Kano. Kai tsaye za mu fara ne da matasan da ba su da ayyukan yi domin mu ji yadda za su sauya alƙiblar zaɓen da ke tafe na 2023. Da farko za mu fara ne da Abdulkadir Bala. Abdulkadir, kana ɗaya daga cikin matasa kaso 33 a Najeriya da ba su da aikin yi, gashi zaɓe ya karatu saura lokaci kaɗan, ya kake ji yanzu?
Gaskiya ina murna da babban zaɓe da zai zo na 2023 da muke fata, amma shugabanni gaskiya ba sa mana adalci game da rashin aikin yi da muke fama da shi a ƙasata.
Shekarunka nawa yanzu?
Shekaru na 27.
Ka ƙare boko?
Na gama makaranta, na gama secondary school.
Kamin nan ka kammala boko, menene burinka game da aiki a Najeriya?
Gaskiya game da aiki, na nemi aiki ma aƙalla sau wajen uku ko sau huɗu ban samu ba.
Na gwamnati ko na kamfani?
Na gwamnati, hatta dako na je kasuwa ma za mu fara aikin dako, to dole sai ka samu wanda ya san ka a kasuwa ko kuma wanda ya kai ka, sannan za a ɗauke ka aikin dako ma a kasuwa.
To bari ɗaya daga cikin waɗanda suke cikin wannan dandali shine Jamilu, shi ma yana ɗaya daga cikin matasa sama da miliyan 23 a Najeriya da ba su da aikin yi. Malam Jamilu, yaya kake ji da rayuwarka a halin da ake ciki?
Ai kunci, takaici, baƙin ciki, damuwa, ba ma zan iya fasalta ga ma irin adadin abin da nake ji ba. Matsalar rashin aikin yi. Ka nema, ka nema, ina. Har ni na ma yanke ƙauna ma gaba ɗaya da rayuwar. Na ma yanke ƙauna gaba ɗaya. To aiki ya gagara samuwa. Aiki sai dai ka dinga jin labarin wai ana cewar wai sai da aiki ake. A ina? Mu ba mu sani ba. Mu ba mu da dama, ba mu da gatan da za a iya siya mana aiki. Mu gwamnati ne kawai ya kamata ta taimake mu.
Wannan faɗa kawai ake yi ko dai ka je an ce sai ka saya?
A'a to, raɗe-raɗi ne ake yi, wai ake faɗa. Tunda kai ba abun nan ba, ina ban da damar da zan je in tabbatar da cewa abun nan hakan yake ko ba haka ba ne ba.
To za mu ji ga shi kuma Sa'ad, shi ma matashi ne, amma za mu ji ko shin yana cikin waɗannan matasa da ba su da aikin yi ne ko dai a shi ya fita daban.
A ni ina da aikin yi, amma gaskiya bana goyon bayan kowane matashi ya sa ya ƙwallafa son samun aiki fiye da samun sana'a ko kuma kasuwanci.
Idan ka ce kana da aikin yi, kamar aikin gwamnati ko dai a ka samar wa kanka aikin yi ne?
Ina aikin yi, aiki na kamfani. Amma abin da ya sa na ce bana so kowane matashi ya ƙwallafa son samun aiki fiye da kasuwanci shine daga lokacin da aka ɗauke ka aiki, daga lokacin zuciyarka ta mutu. Za ka zama relax, ka zama cewa okay, ni yanzu ma'aikaci ne. Daga lokacin duk wani burinka zai zama zuwa ƙarshen wata za a biya ka albashi. Bari in ci bashi, za a biya ni albashi, zan biya. Bari na yi komai ƙarshen wata. To daga lokacin da aka biya ka wannan albashin, kana biyan bashi kai can, kai can, kai sai kai kuɗin ya ƙare ka dawo baya. Amma shi kuma sana'a kullum samun kuɗi ake. To wannan shine yasa nake ganin inda matasanmu sun fi ƙoƙari wajen neman samarwa kansu sana'a fiye da aikin yi, da yanzu ba haka muke ba.
To za mu ji ga ita ɗaya daga cikin matasan wacce ita ma mace ce, Fatima kenan, ko sai na ce Yasmin. To Yasmin, na san ke watakila kin fita daga cikin kaso 33 na marasa ayyukan yi a Najeriya ɗin nan, wanne irin hanyoyi kika bi wajen ganin cewar baki faɗa cikin waɗannan matasa ba?
Eh to gaskiya na bi hanyoyi da yawa, na sha wahala duba ga yanda abubuwan suke yi. To sai na duba na ga me zai hana na ɗan ƙirƙiri wani kasuwanci daban a gefe wanda at least zan dinga samun wani abun ya fi zaman banzan. To sai na ɗan buɗe guri ne haka wanda na ɗan buɗe nake kitso, lalle, wankin kai, ɗan takalma haka da nake ɗan siyarwa.
Ke mace ce, ya aka yi wannan abun ya faru, wannan dabaran ya fara zuwa miki kuma har watakila yanzu kin je wani mataki na gaba?
To ai abin da nake da shi, tunda zan iya cewa ba lalle ina da hanyar da zan samu aiki ba, kuma ba lalle ina da kuɗin da zan ce zan yi wani abu babba wanda zan taimaki kaina ba. Tunda na ga na iya kitso, na iya lalle, to me zai hana in ɗan fara yin wa'yannan abubuwan?
Zuwa muga kuma gaba muga yadda abin zai kasance.
To za mu ji nan gaba kaɗan watakila yadda wannan sana'a da kike yi ko yana riƙe ki ko dai kina buƙatar ƙari daga hukumomi ko ma gwamnati kanta. Amma kamin nan bari mu je ga Mustapha Sa'id, kai matashi ne amma ka cirawa kanka kitse daga wuta. Ta ya aka yi kai ka ankara da wuri?
To alhamdulillah, kamar yadda muka san ƙasanmu matasa da yawa ba su da aikin yi. Ma a kwanan nan ma akwai magana ta cewa da wanda suka yi graduation da wanda ba su yi ba, kimanin mutum miliyan 90 babu su da aiki. A karon farko ni ban taɓa sa a kaina zan yi aikin gwamnati ba.
Me yasa?
Dalili kuwa yanayin ƙasan da kuma ni me nake so na cimma a rayuwa.
Kai menene burin ka kai?
Burina a rayuwa bai wuce na ma'amala da mutane ba from grassroots level. Sai na zaɓi na aiki da NGO, ƙungiyoyi haka masu zaman kansu. Kaga wanda yake aiki da NGO ba ruwan shi da maganan gwamnati. In ka zauna aiki da gwamnati ka zama reluctant ma gwamnati, sai abin da taimaka a rayuwanka zai kasance kana yi kana da limitation.
Amma kuma haƙƙin ka ne a matsayinka na ɗan ƙasa ai gwamnati ta samar maka da aikin yi.
Haƙƙi ne a matsayin ɗan ƙasa idan kai karatu gwamnati ta baka aiki, amma ba za mu ce dole ba ne ba gwamnati ta ba duk wani matashi aiki.
Amma saboda babu wannan tanadin ne kai ka cire rai, ko dai a'a daman can baka da niyya ne?
Eh, ko akwai wannan tanadin ban da ra'ayi da aiki da gwamnati, kuma ba ma cewa matasa dole su zauna su tsaya sun yi aiki da gwamnati, su dogara da kansu wasu lokutan ya fi su zauna su yi aiki da gwamnati a gurare da dama.
Na'am, to ra'ayin Mustapha kenan, amma a nan kusa da Mustapha akwai wato DG na harkar matasa, wato cewa da Ado Bawa. Kaji abubuwan da sauran matasa suka yi magana, wasu suka ce sun samar kansu ayyukan yi, wasu kuma sun ce har yanzu dai suna ta nema ba a samu. Za mu ji shin babu tanadi ne na musamman akan harkar samarwa matasan na abubuwan yi ne, ko a'a akwai abun ne dambu ne yawa ba a jin mai?
A hakika akwai matasa masu ɗimbin yawa waɗanda sun gama makarantu ba su da aikin yi. Kuma saboda wannan tunani na kowa ba zai samu aikin yi ba, shi yasa gwamnatin jihar Kano ta ƙirƙiro da ma'aikata ta tallafawa matasa. Wato an yi training ɗin mai girma gwamna ya yi yunƙuri na koya wa matasa 1000 a sana'a a kamfanin Fijo da ke Kaduna. An yi batch batch batch, yanzu ana kan batch na ƙarshe, wanda idan suka je suka koyo wannan harkar makanikanci iri da kala da fannoni daban-daban, wannan za su dawo kuma su bubbuɗe wurarensu, su jawo 'yan uwansu da abokansu, su koya masu sana'o'i.
Amma har yanzu jihar Kano na kan gaba a arewacin Najeriya, ko da ke tana cikin matsayi na uku ne baya ga jihar Yobe da kuma Zamfara waɗanda suka fuskanci matsalolin tsaro a rashin ayyukan yi, da jihar Kano ɗin tana matsayi na uku. Ya aka yi bata fita daga cikin wannan rukuni ba?
To alhamdulillahi, mu jihar Kano muna yi wa Allah godiya da harkoki na harkar tsaro, matsalar tsaro, mu alhamdulillahi Allah ya yaye mana wannan, kuma muna gode wa matasan jihar Kano saboda ba ragage ba ne, mutane ne masu son su nemi na kansu. A wannan sakamako ne ma mai girma gwamna ya sake ba mu dama a halin yanzu nan mai training ɗin matasa 1000 a kan sana'o'i daban-daban, gyaran gashi ne, gyaran jiki ne da sauransu.
Hassan, kai ma'aikacin gwamnati ne, akwai ɗimbin matasa da ke da burin can suka kammala makaranta burinsu shine su yi white collar job da bature ke cewa, to samun aikin office. Ya wani yanayi ake ciki ne yanzu wanda suke ganin kamar abin da kamar wuya?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Kuma matasa da suke ganin cewa aikin gwamnati shine mafita, yawancin matasan da suka gama karatu kowa yana tunanin cewa wannan aiki na gwamnati shine mafita. So aƙalla gwamnati ba ta iya ba kowa aikin yi ba. Sai dai gwamnati za ta fito da tsarurruka waɗanda take ganin cewa za ta tallafa wa waɗannan samarin da kuma waɗannan matasan su samu aikin yi ko su samu abin yi. Kamar misali, gwamnatin nan ta fito da tsari na N-Power wanda ake tallafawa samari suke samun wani abu duk kowane ƙarshen wata. So don haka ni abin da nake gani kullum matasa su jajirce da neman wata sana'a.
Amma kamar anya matasan nan ba za su ce don ku kun samu dama kun shiga tun kuna matasa yanzu kuma ba kwa son su su je su ɗanɗana ba?
To wani yanayi aka shiga na duniya gabaki ɗaya. Yawanci abubuwa sun koma tsari ne na digital, kamar tsari ne na canja rayuwa ta koma hanyar kamar yanar gizo-gizo. Yawanci ayyuka suna komawa kamar ana yin aikin mutum ɗaya, aikin mutum ɗaya, mutum ɗaya zai iya yin aikin mutum 10 yanzu.
Za mu ji tun da ka yi batun sana'a, akwai Amanallah a nan wajen ɗan kasuwa ne, kuma za mu ji yadda watakila sirri ko kuma shawarar da zai ba su matasa abin da ke tare da harkar sana'a.
To ka san ita sana'a ita ce kuma ƙashin bayan haɓaka tattalin Arzikin kowace irin al'umma. So sana'a ka ce ga irin misaltuwa da za ta yi wurin haɓaka tattalin arziki ko rayuwar ɗan adam, ba za ka iya misalta ta ba. Amma in ka duba samun sana'o'in da kuma yanayin sana'o'in, to gwamnati kuma ita ce kan gaba na samo da yanayin da za a yi waɗannan sana'o'i da kuma kasuwanci misali.
Yanzu me yasa yanzu matasan suke gudun harkar sana'a?
To in ka duba abubuwa ne zamani goma sarki goma. In ka abubuwa a gwamnati misali, akwai abin da ake cewa responsibilities irin nata. Saboda haka kuma yanzu mun shiga gwamnati da ta zama da jari hujja misali. Jari hujjan nan misali kowa ya zama rabin kura daga ni sai 'ya'yana. Duk wanda kai zaɓe su misali shekara 23 baya zuwa yau, ba wanda yake tunanin menene makomar ƙasar ko kuma menene makomar shi matashin ƙasar, sai dai menene makomar kansa da kuma 'ya'yansa. So duk waɗannan abubuwa su suka taru suka fitar da wani alƙalma da kake ji yau misali mun ɗauki kambu na misali mu muka fi kowa talauci misali a duniya.
John, yaya kike tunani a zaɓe mai zuwa zaki amfani da ƙuri'arki wajen samun shugabanni da za su samar muku makoma na gari, musamman wajen samar da ayyukan yi?
To, wannan zaɓen dai sai Allah ne zai mana yin zaɓe mai kyau. Saboda mu za mu iya zaba amma ba za mu ba mu san wanda muka zaba ba.
Kenan zuwa yanzu za a ce baki san wanda zaki zaɓa ba?
To, ni ba na zaɓe.
Ba kya zaɓe, me dalili?
A kawai ba na zuwa in je yin zaɓe, kawai dai ni na yarda da zaɓen da Allah ya yi, saboda ko da mun sa mun yi zaɓe ba lalle ba ne ba wanda muka zaba za a ba mu.
To wannan ra'ayinta kenan, don haka za mu sake komawa ga shi Abdulkadir, wanda shine matashi na farko da muka fara tattaunawa da shi a cikin wannan shiri. Malam Abdulkadir ya yi batutuwa sosai ɗazu a farkon batunsa, kuma yanzu za mu ji tun da zaɓe ya gabato. Shin ta ya za ka yi amfani da ƙuri'arka wajen samun shugabanni na gari wajen cire maka matsalar da kake fama da ita yanzu?
Eh, gaskiya zan yi amfani da ƙuri'ata ne ga wanda na san ya cancanta ga in zaɓa. Shine amfanin da zan yi da ƙuri'ata.
Kamar ta ya za ka tinkari zaɓe misali?
Eh, gaskiya da na niyyar cewa ba zan yi zaɓe ba sakamakon abin da yake faruwa, saboda ba mu da aikin yi kwata-kwata.
Amma yanzu ka sauya ra'ayinka?
Eh, gaskiya ina kan bakana. Da na ce ba zan zaɓe ba, amma a yanzu zan iya canza ra'ayina akan cewa na je in ga na zaɓi shugaban da ya cancanta na zaɓa, don na sa rai nan gaba zan iya samun wani abin yi ta ɓangarensa.
To za mu ji Malam Jamilu, shin ka gamsu cewar lallai a zaɓe mai zuwa idan ka je ka kaɗa ƙuri'arka akwai sauyi?
To, ba tabbas. Lalibe ne a cikin duhu. To ni kaina da na gaya ma na yanke ƙauna da zaɓen ma, saboda ko ka zaɓa ma wanda ka zaɓa ɗin ba lalle ne ya ji kokenku ba. Abin ne ya koma dai kura daga ke sai 'ya'yanki ne kawai, mu ba sanin halin da ake ciki muke yi ba.
Amma gwamnati tana cewar watakila rashin aikin nan da kuma kasonku wajen rashin hoɓɓasawa wajen nemo wa kanku mafita.
To wanne mafita za ka nemo wa kanka? Ba sai kana da abin yi za ka nemo wa kanka mafita ba, ba sai an saka a hanya an saka a layi za ka lalubo da kanka mafita ba? To ba a yi mana ko ɗaya ba. Ya zami? Mu za mu yi da kanmu?
Amma wasu matasan ai sun san yadda suka yi har yanzu ba sa cikin rukuninku.
Wa'annan wanda suke cikin danshi ne. Amma mu da muke a tsandauri ai ba mu san ya za mu yi.
Amma dukansu matasa ne, rukuni guda kuke.
Kansu matasa ne, kuma kar ka manta cewa su tawi 'ya'yan wasu ne, mu kuma ba 'ya'yan wasu ba ne ba.
To za mu ji Sa'id ɗin, kila kai ma bisa ga dukkan alamu kamar abin da ɗan uwanka ke cewa kai daga ɓangaren danshi ka fito?
Ba daga ɓangaren danshi na fito ba gaskiya. Ni ma a da marar aikin yi ne, kuma na san duka faɗi tashi na rashin aikin yi ga matasa. Daga baya da na samu aiki kuma sai na gane cewa ashe samun aikin yin ma shi ma da ƙalubalensa. Shi ne dalilin da yasa na ce maka gwara duk wani matashi ya nemi abin da zai ba wai ya nemi aikin yi ba. Saboda haka ina so matasa mu tashi mu yunƙuro mu gyara kuskure, ba ko da yake ba za a ci kuskure ba, kar mu yi abubuwan da iyayenmu suka yi wanda muna ganin ba su ci gaba ba. So duk yanda aka yi aka ce mahaifinka ya yi aikin gwamnati gaba ɗaya ya yi ritaya, ya dawo ya yi haka da hannunsa kenan. Sannan in duk matashi ba a mai kuɗi a aiki.
Amma yanzu idan dukkaninku kaman idan aka samu dukkaninku kun yi watsi da aikin gwamnatin, ba ka ganin kamar gwamnatin za ta rushe nan gaba idan kuka kai munzalin da ya kamata?
To ai abin da nake gaya ma, aikin gwamnatin ma dama nasu ne. Ba wanda yake samun aikin gwamnati a 'yan talakawa. Duk wani aiki, duk wani position an riga an sai da shi.
Ai duk wani wanda ka gani yanzu kuma zai ce ma daga talakan ya tashi a ya je matakin.
To ai akwai sa'a. Sannan sa'an nan ba ga kowa take zuwa ba, kowa ya riga ya sani.
To ba kwa gwadawa, ta ya za ku samu sa'ar ku?
Muna gwadawa. Abin da nake so ka gane shine idan har kowa ya dogara da aikin yi, kamar yadda kace in muka daina aikin yi gwamnati ya za ta yi, to ai daga lokacin ne ma ni nake tunanin ci gaba ya zo. Gwamnatin za ta gane cewa ba mu dogara da ita ba, so daga nan watakila kuɗaɗen da suke ta biyan ma'aikatan nan sai su yi aiki da shi a ƙasa. Domin ko in suka ce za su ɗauki ma'aikata ba ɗauka suke ba, kuma ko za a ɗauka sai ga ɗan wane ɗan wane ake bawa. Sai ka nema aiki sau 10. Akwai abokana da suka yi digiri wajen shekara 5 suke regretting cewa inda kasuwa suka shiga shekara 5 ɗin nan da yanzu sun zama wasu, amma ga su da kwalin digirin kuma babu aikin yi.
To.
To za mu ji Fatima, shin ke aikin gwamnati ko dai yanzu idan aikin gwamnati ya zo za ki karɓa ki watsi da sana'ar ki na hannu?
Kai, ba zan yi ba gaskiya.
Me?
Na riga na taso babana sana'an hannu yake, kuma ni ma ya kamata a ce kyan ya ta gaji ubanta, ni ma in gaji babana in yi sana'ar hannu. Saboda shi aikin gwamnati, kamar yadda ɗan uwana ya faɗa, na lokaci ne. To kuma ba za ka ce za ka dogara da shi ba, amma kaga idan kana sana'an hannu ko yaya ne dai ka san cewa wannan dai naka naka ne.
Amma ai ana ganin waɗanda suke aikin gwamnatin nan ba sa taɓewa.
Eh, ba sa taɓewa.
Ke ba kya ra'ayin ki hau manyan motoci da tsala-tsalan gidaje?
Idan na yi nawa sana'an ba lallai sai na samu ta ɓangaren aikin gwamnati ba gaskiya.
Wataƙila ana ganin za a ɗau dogon lokaci, wanda kuma idan aikin gwamnati ne ba sai kin sha wahala kamar yanzu yadda kike yi ba.
Gaskiya ban jin ina tunanin za a ɗauki dogon lokaci ba.
Kina tunanin dai nan da lokaci kaɗan za ta fashe?
Insha Allah.
To za mu ji ga shi Mustapha. Mustapha, ka ji abin da 'yan uwanka suka ce, wasu sun ce har yanzu dai batun sana'ar hannu shine mafita. Kai kana kan wannan gwadabe ko dai a'a kana tunanin sauya layi zuwa aikin gwamnati nan gaba?
No, ban da ra'ayi ma aikin gwamnati gabaki ɗaya, kuma tun da na tashi sana'a hannu na iya sana'a hannu, na iya aikin carpentry. So tun daga secondary school har na gama secondary school sana'an da nake kenan na carpentry. Ina kammalawa na shiga college na fara karatu. Bayan na gama sai kuma tunani na canza daga wannan sana'a hannu na koma aiki ma NGO kai tsaye ta hanyar yadda za mu iya self reliance through yadda za mu iya cika burin rayuwar mu.
Ka bar aikin buge-buge na kafinta saboda irin wannan ra'ayin da mu matasa muke da shi na cewar wannan aiki na watakila na dattawa ko wani abu?
Eh, ba za mu ce aiki ne na dattawa ba, aiki ne wanda yake amfani da ƙarfinka. A lokacin da ƙarfinka ya ƙare, to you are no more daga wannan lokacin.
DG akan harkar matasa ɗin nan, za mu ji shin a watakila bayan wannan gwamnati ta shuɗe akwai wani tanadi kuma da kuka yi na zahiri wanda za a ce lallai lallai zai kawo sauyi ya canja alƙaluman da ake ciki a yanzu na rashin ayyukan nan?
To, alhamdulillahi, saboda ganin ba ma so a dogara da aikin gwamnati, mu mun fi so a koyi sana'o'i. Wannan ta sa muka nemi sahilewa mai girma gwamna.
Amma wai menene ne dalili ne na sa ba kwa son matasan nan su riƙe aikin gwamnati ɗin nan?
A gaskiyance aikin gwamnati ba kowa zai same shi ba in kai la'akari da yawan ɗaliban da suke fitowa daga makarantun jami'o'i da sauran makarantu, manyan makarantu. Babu yadda za a ce kowa sai ya yi aiki, amma sana'a ce wadda idan mutum ɗaya ya samu sana'a mai kyau zai koya wa mutum 10 ko 20 ka gaisa a ƙarƙashinsa suna sana'a, suna ci, suna sha, suna tallafawa 'yan uwansu.
Batun sai da ofan nan kenan da gaske ne idan har ka ce ba kowa ne yake samu?
Wannan gaskiya ni ban sani ba, ban taɓa ji ba, a bakin ka na ji, amma mu abin da muke yi mun
Ka ji masu tattaunawa sauran matasa sun yi batun cewar idan suka je sai a ce sai kaza, sannan kai ma ka ce ba kowa yake samu ba.
To wannan dai ni abin da na sani kawai, abin da ke gabana na ma'aikata ta shine muka roƙi mai girma gwamna mu je mu zagaye. Wannan wayar da ake gani Android ɗin nan abubuwa ne da yawa a ƙunshe da ita. Maimakon kawai mutum ya buɗe ta yana ta chatting da wance da wane, shine muke koyar da mutane yanda za su riƙa shiga website iri-iri. Akwai inda in ka shiga kawai zaka koyi, wata ƙungiya ta waje za ta ɗauke ka ta koya ma sana'a kuma ta riƙa ka kai kanka ka zama mai dogaro da kanka. Akwai kuma inda in ka shiga za ka ga scholarship free ne.
Na'am, to za mu ji Malam Hassan wanda shi ma'aikacin gwamnati ne a yanzu haka, yadda ake ta kukan cewar akwai ƙarancin matasa kan a cikin aikin gwamnati. Shin ya kake tunanin makomar ayyukan gwamnati ne idan har babu matasan nan?
Wato ba ƙarancin matasa ne akwai ba. Yanayin aiki yanzu a ƙasar nan ya zama cewa waɗanda suke ciki su ba samu wani space ba kenan waɗanda za a ɗauki wasu.
Ba a yawan ritaya, wato ba a fita ne?
Ba ritaya ba ce ba a yawan yi. So an riga an gwamnati ta ɗebi iya ma'aikatan da take ganin za ta iya aiki da su. So don haka yawanci abin da yake faruwa shine idan ma'aikata suka zama cewa sun yi yawa a waje suna zaune ba su da wani aikin yi, sai dai kawai a biya su albashi. Kaga gwamnati da waɗanda suke buƙatar su samu wani abu ta ɓangaren gwamnati wajen ilimi, wajen lafiya, ba wannan kuɗin da ake ɗauka ana ba waɗanda su ba wani abu da suke a aikin gwamnati kawai ɗaukan su akai, shine yake kawo waɗannan abubuwan cunkushewa Na rashin samun ɗaukan wasu ma'aikata daga ciki. Amma har yanzu gwamnati tana da tsare-tsaren da take ɗaukan ma'aikata, kuma ana ɗaukan ma'aikata. Idan har ka bi ƙa'idojin da kake ganin za ki ɗaukan ma'aikata, za a ɗauke ka aiki.
To, za mu ji Amanallah wanda shi ɗan kasuwa ne. Za mu ji shin yaya kake ganin wato kamar harkar ko ra'ayin matasa ne akan harkar kasuwanci zuwa yanzu? Shin har yanzu sun fahimci sirrin da ke cikin kasuwanci ko dai a'a sun raja'a ne akan lallai lallai sun yi aikin gwamnati?
A'a, duk matashin da ka sani a ƙasar nan yana so ya kasuwanci, duk matasan da ka sani a ƙasar nan yana so ya dogara da kansa. Amma su wane ne suke da jarin, kuma wane ne zai ba su jarin? To duk irin waɗannan shine kullum muke ba gwamnati shawara. Misali, in ta zo da tsare-tsare, kamata a zauna na matasan, zauna ma da baki ɗaya abin da muke cewa general population, a ga wani tsari za a ɗora matasan nan. Misali, yanzu kaga akwai kamar bankuna wanda muke ce musu microfinance bank. Ya kamata a ce duk lungu da saƙo akwai su, misali wanda za su tallafa wa ƙananan sana'o'i. To amma misali ko da an zo an tallafa maka, akwai abin da muke ce inconsistency a government policy. Yau ta ɗauko wani tsari gwamnati, misali ba a gama jirewa ba sai a ƙara fito da wani, ko kuma mu ce half baked, ba a tafi nisa ba an dawo da baya. Saboda haka sai ka ga duk abubuwan baki ɗaya sun taru sun kwaɓe misali.
Na'am, to za mu ji ga ita wannan matashiya, ko ita a ra'ayinta tana tunanin watakila nan gaba in ta samu dama ko kuma idan har aka yi sabuwar gwamnati za ta samu shiga. Shin kina da wannan ra'ayi?
A'a, ban da ra'ayin shigan cikin gwamnati. Ra'ayina shine in yi kasuwanci. Don kowa yana so ya aikin kanshi sannan kuma ya samu riban kanshi. Shi yasa.
To lallai ta ce ita ba ta da ra'ayi. Yanzu haka za mu koma ga shi Malam Abdulkadir wanda bisa ga dukkan alamu yana cikin waɗanda wannan rashin aiki yana damunsa ƙwarai da gaske. Za mu ji ta inda yawan rashin aiki tsakanin matasa ɗin nan ke shafar rayuwarka kai tsaye.
Eh, gaskiya rashin aikin yana shafar rayuwata sosai saboda akwai abubuwan da nake so na yi achieving a rayuwata sakamakon rashin aikin yin da babu wanda zai bani ma aikin da zan yi har na samu na ci gaba da abin da yake damuna a rayuwata.
Me da me yake hana ka yanzu saboda wannan rashin aiki da kake fama? Me da me na rayuwarka baka samun gudanarwa yadda ya kamata?
Yauwa, shine especially abinci ma da mutum zai samu ya ci sau uku a rana. Mutum in ka samu ka ci sau ɗaya ma ko sau biyu, to wannan ka gode Allah. Irin sponsoring ɗin rayuwarka, irin ka je asibiti, saboda yanzu ko ni yanzu haka kana jin muryata ka san ban da lafiya. To asali rashin lafiyar ma da za ka je asibiti a baka magani, baka da kuɗin da za a baka magani a asibiti.
Amma rashin lafiya akwai abin da ya shafe shi da misali rashin aiki?
Ƙwarai da gaske.
Ta yaya?
Saboda ban da aikin da zan yi ballantana in samu kuɗin da zan je asibitin a bani magani.
Ga ka lafiyayye, ga hannu, ga ƙafa, ga ido, ga komai, anya wannan hujja ce ga gwamnati?
Hujja ce sosai saboda me? Na nemi aikin ban samu ba. Na nemi aikin ban samu ba kuma sannan na je abin aiki ko a kasuwa ba a bani ba. To kaga ya zan yi kenan da rayuwata?
To bari mu ji Malam Jamilu shi kuma ta ina wannan rashin aikin yake shafar rayuwarsa kai tsaye yanzu haka misali.
To masha Allah, rashin aikin nan ai ya shafe ni ma kai tsaye, ni kamar ma ni kaɗai ya shafa. Don yanzu har na fara nazari da tunani ya za in koma ɗan zuƙe-zuƙe saboda in dinga samun sauƙin pressure da take cikin kaina. Saboda masu ɗan wannan shaye-shayen.
Kamar wannan mafita ce kenan a wajenka?
To haka suke cewar kamar in ana ɗan sha kana ji kana manta abubuwa.
Amma yanzu baya ga wannan baka wani tunanin wata hanya ta daban na samun mafita?
To samun mafita in ka bi ƙoƙarin ka ɗan bi wanda kake tunanin 'yan kasuwa ne ka je sai a ce ai kasuwa sai ka san wani. Ɗan dako za ka yi, ɗan leburanci, ɗan aikin hannu sai a ce sai ka san wani, sai wani ya kai ka. To ni ba wanda na sani da zan je mun wannan abubuwan. Ina dai ta keep trying dai ina ta faɗi tashi mu ga dai abin da Allah zai yi.
To Malam Sa'id shi ya yi dabara ya samar wa kansa mafita bai kuma fara tunanin zuƙe-zuƙe ba. Kamar menene kai kake ganin mafita ce ga sauran matasa marasa ayyukan yi baya ga kai da ka samar wa kanka aikin yi?
Eh, wato gaskiya rashin aikin yi shine babbar, ko in ce shine jigo na duk wasu abubuwa na ta'addanci ko kuma shaye-shaye.
Me ya kamata to matasan su yi yanzu?
Su sama wa kansu abin yi.
Ta ina za su fara?
Yauwa, da farko kowa yana da buri a rayuwarsa cewa ni ina son na zama kaza, son na zama kaza. To abin da kake so ka zama ɗin nan, ta yaya za ka fara shi? Sai ka fara.
To ina ga ƙarshe za mu taƙaita da Malama Fatima, a matsayinki na mace akwai 'yan uwanki mata da dama da watakila su ma suke cikin rukunin marasa ayyukan yi a Najeriya. Mecece shawararki gare su musamman a zaɓe mai zuwa?
To shawarata shine na farko su ƙara yin haƙuri.
Zan iya cewa zafin nema still baya kawo samu, amma kuma a bari ya wuce shi ke kawo rabon wani.
To anya ke ba zafin neman kike yi ba, gashi kin samu.
Ai sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba.
Na mun gode ƙwarai da gaske Fatima kenan, da kuma ita muka zo ga ƙarshen wannan shiri na keke da keke da muka naɗa a nan birnin Kano akan rashin ayyukan yi tsakanin matasa a Najeriya gabanin babban zaɓe na 2023. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Sunana Abdulrahim Hassan.